بروح في هوى الباري تذوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwana masu albarka da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka da ke wannan makaranta ta FCE Zaria, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a yau yammacin 24 ga watan Zulqa'da, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai da 13 ga watan 6 shekara ta 2023 miladiya, domin gudanar da wannan zama da 'yan uwa masu albarka na ƙungiyar ɗalibai musulmi na wannan makaranta, ko in ce reshen wannan makaranta, suka shirya. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nufi haɗuwarmu a wannan zama. Yau Allah ya nufa, ina jin ya kai kimanin wata 5 ko 6 kenan MSS FCE Zaria suna ƙoƙarin a gudanar da wannan zama. Mun kasa samun lokacin da za mu yi ittifaki da su, su san da za su tuna min, ni kuma ina cikin uzurori da yawa. Ina jin dai sau ɗaya tak na taɓa ba da dama, lokacin kuma ana hutu. To kamar da yadda muka sani dama al'amarin haka yake, wa ma tasha'una illa insha Allah. Allah ya nufa dama duk wata 7 ɗin nan za mu ta samun ladan gaisawa ne, sai yau Allah ya nufa. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a zaman namu, ya saita harshe na a faɗin abin da yake na daidai, ya sa mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada. Kamar yadda sanarwa ta riga da ta gabata, ƙalubalen mata a yau. Ga duk wanda ya sani kuma yake da lura akan al'amura na addini da bibiyar kuma menene yake faruwa tun daga farkon kafuwar daular musulunci, da kuma irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya sunnanta abubuwa waɗanda suke zai yi wahala rayuwa ta kubcewa faruwa ko aukuwar irin waɗannan abubuwa, ya san cewa ƙa'ida ce dole komai da mutum zai sa a gaba akwai ƙalubale, ko na kirki ne ko na akasin haka. Da haka wannan ta sa zai yi wahala mutum ya yi da'awar cewa yana so ya bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ba tare da ya haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba. Yana so ya siffanta da nagarta a cikin rayuwarsa, yana so ya siffantu da koyarwa ta addinin Musulunci a cikin dukkanin al'amuransa, ya ce bai ci karo da ƙalubale ba. Komai ƙanƙantar ƙalubalen nan sai an same shi. Shi kuwa dama ƙalubale ana nufin wani tasgaro ko wani abu da zai iya zuwa ya zamanto maka ya kawo maka tawaya gurin isar ka wata manufa da kake so ka cimma, mai kyau ko mara kyau. Kuma ƙalubale yakan iya fitowa a zahiri ka fahimce shi, ka gane shi. Wani lokacin kuma kana rayuwa cikin ƙalubalen amma baka san kana rayuwa a cikinsa ba. Don haka al'ummar musulmi da take al'umma wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar mata da mafi kyawun shari'o'i, ma'ana al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda suke maƙiya addini, sheɗan da mabiyansa a cikin mutane, ba su gushe ba tun farko na addini face suna ƙoƙarin me za su kawo ya zamanto sun kautar da musulmai daga kan wannan shari'a da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko da manzansa da ita. Shi sa kullum ba sa raina kafa, ba sa raina hanya, ba sa raina me za su bi, abu na zahiri, yaƙi na ƙarƙashin ƙasa, yaƙi ne wanda za a je a yi da takobi da makamai, ko ma dai menene, ba sa raina kafar da za su yi amfani da ita, kuma ba su gushe ba suna yi. Shi yasa da suka zauna suka lura da cewa mace Tana da wani bigire a cikin addinin Musulunci ko a cikin rayuwa mai girman gaske, sai suka sanya ma ransu manufa ta cewa wannan macen sai sun mai da ita ta zamanto wata maɓuɓɓuga ce ta gurbata da lalacewa, ba maɓuɓɓuga ta alkhairi da nagarta ba. Suke so su ga ta kasance mai rushewa ce ba mai ginewa ba. Suke so su ga sun sa ta zamanto wani dunkule ne wanda zai fashe, illa shi ya zamanto ta yaɗu a cikin al'umma, ba wai wadda nagartarta za ta yi naso ta zamanto al'umma ta amfana da ita ba. Suke so su gani ta zamanto
Kayan ƙarau wanda ƙyalƙyalinsa da walwalinsa ba mai ɗorewa ba ne ba, saboda yadda suke so su gurɓata ta, sama da ta zamanto kayan ƙarau ɗin da yake mai tsada, wanda yake a killace, wanda adansa da ƙyalƙyalinsa da walwalinsa yake jinkiri, yake daɗewa. Uwa a matsayinta na mai tarbiyya a cikin al'umma, mai girmar da yara akan manufofi ko halaye ko ɗabi'u, idan ya zamanto ta nagartu, ba al'umma ga baki ɗaya ta nagartu. Sa'ilin da idan ta samu matsala, to wannan waɗanda suke kewaye da ita ana sa ran cewa za su samu matsala. Shi sa sai suka mai da hankalinsu kacokan akan mace. Kuma sanin wannan ba wai su suka fara gano shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce wanda Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya rawaito, inda yake cewa ad-dunya hulwatun khadira. Duniya wata aba ce mai daɗi kuma mai daɗin gani, kore shar. Ma'ana, manzo Allah yana so ya wasafta mana irin yadda duniya take a gurin ɗan adam. Yace wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzura kaifa ta'malun. Allah madaukakin sarki ya halifantar da ku a ban ƙasa domin ya ga me za ku aikata. Za ku yi mai kyau ya saka muku da kyakkyawa, ko za ku yi mummuna, shi ma kuma ya tanadarwa da ma'abuta yin mummuna mummunan sakamako. Sai ce fattaqud duniya wattaqun nisa, ku kiyayi duniya kuma ku kiyayi mata. Ya ce fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fin nisa. Fitina ta farko da ta fara aukuwa a cikin jinsi al'umma ta Banu Isra'il ta fara samo asali ne daga gurin mata. Wannan hadisi ne ingantacce da Imam Muslim ya fitar da shi. Kun ga a wannan hadisin za mu fahimci ashe dama addini ya riga da sanin cewa mace tana da tasiri a cikin al'umma, shi sa ake so a yi kaffa kaffa da ita, a ji tsoron Allah gurin tarbiyyantarta, a ji tsoron Allah gurin mu'amalantarta, a ji tsoron Allah gurin nusar da ita, sannan kuma a sa ido akan taharrukat ɗinta, kai kawanta, domin kada a amintu 100% da abin da za ta aikata, domin shaidan zai iya kawo mata farmaki a kowane lokaci, kuma rauninta zai iya sa ta anshi wannan farmaki ɗin a tsince ta inda ba a zata ba. Shi yasa makiya addini da suka gane wannan tasiri sai suka ɗauke ta a matsayin sensitive point na addinin Musulunci. Wuri ne wanda yake idan an samu an cutar da shi, to za ta yi ta yaɗo, wannan cutuwar za ta zamo ta yi rassa a cikin al'umma. Domin mace, ba wani namiji da zai wayi gari ya ce yau ni ba ruwana da wata mace a rayuwata, ni da 'yan uwana maza kaɗai zan yi mu'amala. Mace ita ce uwa, ita ce mata, ita ce ‘yar uwa, ita ce ‘ya, ita ce jika, ita ce kaka. Kuma namiji yakan samu wani alkhairi ko tagomashi daga gurin mace wanda babu inda zai same shi a gidan duniya, ko menene matakin wannan macen ko matsayinta a cikin rayuwarsa. Shawararta ba abar yarwa ba ce ba, gudunmuwarta ba abar rainawa ba ce ba, sa'ilin da taimakonta da jibintar lamari kuma abin lalura ne da buƙata a gurin kowane ɗan adam namiji mai daidaitaccen hankali, ba zai yi musun haka ba. Sai suka tattaru, sai suka zo suka ga to ya za su yi? Kullum cikin iface-iface suke, kullum cikin ƙirƙire-ƙirƙire suke na abubuwan da za su yi su cutar da wannan macen, domin sun fahimci da hanyar ta ne kaɗai za su cutar da addinin Musulunci. Suke ƙoƙarin su kautar da tunaninta da tarbiyyarta akan abin da addini ya yi kira na cewa ta rayu akan shi kuma ta kafu akan shi. Malamai suna kawo abubuwa daban-daban na irin menene yasa suke ƙara ɗaukan wannan al'amura na ɓangaren mace da muhimmanci, kuma ba sa gushewa suna wannan abu. Daga cikin abubuwan da malamai suka lissafa, suka ce abu na farko, kasancewar mace unsur fa'al a cikin ginuwa na family ko kuma na society gabaki ɗaya. Ma'ana, rawar da mace take takawa tana da yawan gaske a cikin kafuwar iyali da kuma al'umma ɗin ma baki ɗaya.
Domin babu wani bigire na rayuwa da za a ce babu mace a cikin wannan bigire. Ita ce mai kula da gida, ita ce malama a makaranta, ita ce mai wa'azi, ita ce mai karantarwa, ita ce malamar jinya, ita ce likita, ita ce mai ba da magani. Ba wai wannan kaɗai ba, duk wani abu wanda yake mai matuƙar muhimmanci ne a cikin al'umma, to ba za ka gaza ganin cewa akwai tasiri na mace a ciki ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu da malamai suke ambatawa, kasancewar mace ita ce jagaba gurin kula da kai komo na cikin gida da kafuwar cikin gidan. Miji na shi ya fita ne ya je ya nemo ya kawo, amma me yake gudana a cikin gidan, sirrin gidan ciki da waje, waye shiga waye fita, waye daidai waye bai yi daidai ba, a gurin wa za a same shi? A gurin mace. Da haka in ta ginu akan abubuwa na alkhairi, ta kintsu, ta samu fahimta, ta yi riko da amana, ta san nauyin da Allah ya ɗora mata, to wannan gidan ana sa ran cewa zai ginu akan abin da ake so ya ginu akai. Amma idan ya zamanto cewa wannan macen bata tarbiyyantu da abin da ake buƙata ba na tarbiyyantarwa ta addini, to za ta cutar da wannan gida, za ta cutar da mai gida, za ta cutar da 'ya'yan cikin gida, domin za su yi ba daidai ba, ta kasa nuna musu ba daidai ba, ba kuma za ta daga ba daidai din nasu ba gurin inda za a nuna musu cewa ba su yi ba daidai ba, saboda tana goya musu baya akan abin da suke yi na rashin kyautawa. In ya zamanto bata san me take yi ba, bata sanya za ta sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mata ba, shi kanshi mijin sai an samu tawaya ta ɓangaren setuwa da daidaituwar al'amuransu. Sannan suka sake cewa mace ita ce wadda take sana'anta mazaje. Duk wani wanda ya cika ya tumbatsa a duniya, ko menene matsayin da ya kai, dole sai da ya biyo ta hannun wa? Ta hannun mace. Tun yana ɗan ƙaraminsa bai san ma ina yake a duniya ba, a hannun mace yake. Ya ci ya sha da bukatun rayuwa ta ɗan adamtaka duka yana ƙarƙashinta. Yana ɗan tasawa kaɗan za a ce wannan bari a kai shi ko nursery school ko wani abu makamancin haka. Julli ko galibin malaman da suke koyarwa a wannan mataki mata ne. Kamin ka ga an sa namiji yana kula da 'yan play group zai yi wahalar gaske, saboda an san ɗabi'arsa da yanayinsa zai yi wahala ya ɗauka. Da haka yana nan a hannun mace, yana nan a haka a haka a haka har ya kai bigiran da zai kai. Sanda ya zama namiji cikakke ake ga ya tsaya da ƙafafunsa, sai a ce shikenan bari an ƙyale ka, ba kai ba mata, a hannun wata macen zai sake faɗawa. Da haka dai ita kam idan ta nagartu, to za ta ɗora namiji ta seta shi akan abin da ke nagartacce. Shi yasa tarihin musulunci cike yake da magabatan mata na ƙwarai waɗanda suka tarbiyyantar da 'ya'yansu akan tarbiyya ta addini, suka tsaya akan su sai da suka ga sun zamanto nagartattu, ababen buga misali, wanda har yanzu muke amfana da irin tagomashin wannan hidima da suka yi da sadaukarwa da kuma sauke abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu na haƙoƙi. Mace wata alama ce mai matuƙar muhimmanci a cikin al'umma wadda take nuna setuwar wannan al'umma ɗin. Ganin ta kaɗai a cikin sifa ko yanayi wanda yake na kamala yana nuna wannan al'ummar akwai ruhi na addini a ciki. Sa'ilin da duk inda kika je kika ga babu mata waɗanda suke da shiga ta addini, ɗabi'u na addini, hijabi, kamewa, sanin mutuncin kai, abubuwa makamanta haka, kika ga duk ba wannan, sai dai kiga matan su ga sunan masu bayyana tsiraicin su a waje, masu maganganu wanda ba su dace ba, marasa kunya, marasa kaza, to sai ke da bakin ki zaki ce nan gurin kamar ba mai ba, kamar ba musulmi ba. Da haka ashe idan nagartan mace ta samu, to tana zamantowa wata alama ce cewa nan gurin musulunci ya kafu a wannan guri. In kuka ga guri gari mata da hijabi da sifa ta musulunci a tare da su, za a ce wannan garin gari ne na musulunci. Sa'ilin da aka ga haka sun haka, za a sa tuhuma a rai, sai a riƙa cewa kamar ba su ba. Waɗannan dalilan da ma wasu da yawa malamai suka ce to duk na daga cikin abin da ya sa maƙiya addini suka mai da hankali akan mace ɗin, domin duk waɗannan kafofi ko damammaki ba za a same su a gurin namiji ba, dole a gurin mace za a same su. Idan muka dawo kan asalin maudu'inmu, muka ce ƙalubalen mace a yau. In mun ce a yau, ba ina magana ba ne a rana ta yau. Yau muna Talata ko? Ba muna maganar yau ta rana ba, muna maganar rayuwar da ake ciki a yanzu. Menene abin da mata suke fuskanta na ƙalubale, na abin da ya shafi yakan hana su riskar abubuwa na manufofi na alkhairi da suke da shi a rayuwa, yakan hana su riskar kasantuwarsu cikakkun mata wanda addini zai yi alfahari da su, Yake hana su su zamanto ababe masu matuƙar muhimmanci kuma masu tarbiyya wanda za su tarbiyyanci 'ya'ya waɗanda suke nagari masu tasowa. Wannan shine ake nufi da ƙalubalen mata a yau. Waɗanne abubuwa ne baƙi ne ko daga waje suka zo mana ko kuma waɗanda muke da su ne a cikin gida tare da mu? Za mu gani kuma waɗannan ƙalubale suna shiga ɓangarori daban-daban na rayuwa, suna zuwa a yanayi daban-daban. Wani lokaci sukan zo a yanayi na tufafi da za a sa, wani lokaci sukan zo a yanayi na wata munasaba da za ta faru, wani abu da zai gifta. Wani lokaci sai kaga a fitinar kamar ta kwanta, wani lokaci sai kaga ta taso. Wani lokaci za a yi a menene ungulu da kan zabo a shigo da ita, wani lokacin kuma a bayyana ma za ta yi. Wani lokacin wata bata yi ƙarfi ba, bata samu gurbi a cikin al'umma ba, sai idan wata ta zo sai ta ƙarfafa waccan. Haka dai waɗannan matsaloli da ƙalubale suke shigowa cikin al'umma. Idan muka kalle su bisifa amma, za mu iya kasa su kashi biyu. Kashi na farko, domin babi na adalci na zance, dole kar mu mai da hankali kaɗai akan baƙin na waje, ma'ana ƙalubale waɗanda suke a cikin rayuwarmu ta yau da gobe mu imu imu, kafin ma mu magana tasiri na waje. Daga cikin ƙalubalen da mata sukan fuskanta wurin watakila ya hana su riskar abubuwa na alkhairi ko na duniyarsu ko na lahirarsu, na farko akwai abin da ya shafi al'adu da gargajiya, waɗanda wannan suna da tasiri matuƙar gaske akan abin da ya shafi so tari wani abun idan mace ta sa a gaba, takan kasa riskar wannan abun ko ta samu ƙwarin gwiwar ƙarasawa ga wannan manufar da take da ita, saboda al'adar ta bata yadda da shi ba, gargajiyar da aka taso a ciki ba a yadda da ita ba. Bari mu ga ɗauki misali ɗaya ko biyu. Mu ce damar da addinin Musulunci ya ba ma wa mace na cewa lallai ne a tambaye ta zaɓi akan miji da ya zo yake neman aurenta. Wannan koyarwa ce ta addini. Matan nan budurwa ce ko kuma wadda ta taɓa yin aure ce, addini duka sai da ya ba da damar cewa a tambayi mace. A da shekarun baya, kuma har yanzu akwai masu irin wannan ɗabi'un, ba a ɗaukar ra'ayin mace wani abu ne mai muhimmancin da akan shi za a ɗora bigiran auren nan zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Idan majibinta lamari kawai suka ga mu wannan ya dace, mu muna ra'ayin shi, wannan dan abokina ne, wannan dan dan uwana ne, auren gida muke so mu yi zumunci, to ra'ayinta bai da muhimmanci a wannan lokacin. Sa'ilin da kuma duk wannan matar ta shiga irin wannan rayuwar, takan samu rauni da su kurkucewa na linzamin rayuwarta baki ɗaya, sai ta rasa me ta sa a gaba, me take ciki. Daga nan shi kenan, in wata zakakura ce, in wata mai kyakkyawan manufa ce, in wata mai burace-burace ce, duk za su mutu saboda ta samu damuwa wadda gargajiya da al'ada ta tanadar da ita, sai ta murƙushe ta akan manufarta. Daga ciki akwai watakila wasu yanki da har yanzu akwai masu irin wannan a cikin al'umma, masu kallon mace kallo na ƙasƙanci. An ɗauki mata ba su da hankali, ba ababen sauraro ba ne, kawai su dai a ji daɗin rayuwa da su, su tsaya iya gurbinsu, ba su da muhimmancin da za a ɗauki shawararsu ko ma a tattauna da su bare a ji daga gare su, ba su da wata gudunmuwa da ake ganin za. Hakika mutum shi ya san gudunmuwar da mace ɗin ko aikin da mace take ko kafar da take toshewa, shi ba zai iya toshewa ba. Irin shi ne za ka ga wani ko magana ake yi da an ce mace sai ce ka san mata ba su da hankali wallah, kuma da gaske yake shi har ran shi kawai mace ba ta da hankali. Irin wannan kallon da ake yi ma wa mata so tari akwai waɗanda yakan zamanto ya dakushe su akan abubuwa na rayuwa da yawa. Ta iya yiwuwa ma ba su gane wannan ba ne ba illar ko wannan ne matsalar, to amma dai yana nan yana tasirin kuma ba zai canja shi daga yi wannan tasiri ba. Abu na biyu shine akwai wasu irin tunane-tunane waɗanda kusan za a iya ce musu na ƙanzan kurege ko kuma rashin lissafawa daidai da wani lokaci akan yi akan wasu abubuwa masu muhimmanci. Mace za ta ɗauko wata kyakkyawan manufa tana da ita, tana so ta cimma abu kaza, amma kawai sai ta kai kawai in na fara ma kamar ba zan iya ba, wannan abun ba zan cimma shi ba. Ba ta da kuma waɗanda za su ƙarfafe ta akan waɗannan manufofi na alkhairi da take da shi. Sai ki ga abin ya ƙare a mafarki. Yanzu in kika rintse idonki kika yi tunani, ko ƙawayenki da kuka yi makaranta da su secondary school, za ki tuna waɗanda lokacin da kuke karatu suna da burace-burace da manufofi na zama wani abu a cikin rayuwa. Ina so in zama kaza, ina so in zama kaza, ina so in zama kaza. Amma rashin samun ƙwarin gwiwa ko kuma da ganin cewa kai ni wannan al'amarin ya riga da ya min nisa, sai ya zamanto Ya bi tarihi, ya zamo tatsuniya. Wata ran ma mutum in ya tuna sai wa kansa dariya, saboda yana ganin abin ya riga da ya mai nisa, ya aka yi da abin ya zauna ko ya ɗarsa a cikin ransa. Daga ciki akwai tasiri na camfe-camfe, wataƙila da tatsuniyoyi da shaci faɗi da molanka da akan faɗa akan kai komo akan abin da ya shafi mace. Wani lokaci kawai akan ɗauki mace cewa duk wata baiwa da take da ita, duk wata basira da take da shi, da kaifin tunani da fahimta da Allah ya bata, kawai ita ta zauna a gida ta haifi yara, ta girka abinci a ci, shine aikinta. Ba ta da wata gudunmuwa da za ta bayar a cikin al'umma. In ma kin fara fa, ba za ma ki kai labari ba. In ma kaza, kullum sai ya zamanto tana cikin tsoro da firgici na wani abu da yake tunkaruwa wanda bata san menene gaba ɗin ta tunkaru ba, amma an riga an sa mata tsoron wannan abin a cikin zuciyarta. Shi sa sai ya zamanto abu ƙanƙani idan mace ta gifta ko ya gifta a rayuwarta, sai ki ga an ɗauki damuwar an kamba mata, an girmama ta, an maida ita wani abu mai girman gaske wanda a ƙarshe zai dakushe ta. Sai ya zamanto abin da take kunshe da shi a cikin zuciyarta na manufofi ya ƙare, mafarkanta duk su zo su mutu saboda bata samu abin da za a ƙarfafa ta da shi a ɗauke ta daga cikin wannan tsoro ko firgici ko camfe-camfe da al'umma take faɗa, ya zamanto ta kautu ko ta ‘yantu daga wannan ba. Daga ciki akwai sarewa, yanke tsammani, rashin kyautata zato ma lokaci. Kawai a riƙa ganin rayuwa ana ɗaukan ta nisa, rayuwa mai muni ce, rayuwa mai zafi ce. Misali, da dama a daga cikin 'yan mata sukan taho da burin cewa kafin gabanin aure zan yi aure in zamo mace ta gari, in yi kaza, in yi kaza. Idan da wanda suke yi suka yi aure a gefen dace, ki ma yi ki gama, in dai namiji ne za ki je duk kiwa. Tun daga nan an karya mata gwiwa. Haka ne ko ba haka ba? Tana so idan ta yi aure za ta ci gaba da karatu, akwai wani fanni da take so ta koya ko ta zamanto ta yi fice ko ta yi zarra a kai, ba fa za ki iya wannan karatun ba naki ba ne, tun da kika yi aure ki haƙura kawai kaza ka shikenan, gabaki ɗaya an rusa ta. Muna ganin kalmomi wani lokaci kamar ba su da tasiri, bayan wallahi kalmomi suna tasiri a cikin zukata fiye da yadda muke tsammani. Don haka in kina da wata bizira, ma'ana wani ɗan itaciya ko wani iri a cikin zuciyarki na alkhairi, to kiraya shi. Hadisi ya zo ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake kira ko yake nuna cewa idan alkiyama ta tashi, ma'ana za a tashi alkiyama, a hannun ɗaya daga cikinku akwai iri na shuka, to ya shuka shi. Malamai suka ce a nan gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana buga misali ne da kaiwa makura na ƙololuwa na rashin ko cushewar dama da mutum yake da ita. Kai an ce za a tashi alƙiyama ko an busa ƙaho, ya rage? Kowa abin da ke gabansa yake gabansa. Amma don a nuna maka muhimmancin kai amfani da damar da ka samu gwargwadonta, to shine malamai sukan ɗauki irin wannan dalili su kafa shi akan cewa kada manufar da kake da ita ta alkhairi ta mutu a cikin zuciyarka. Da haka kar ki bari wannan manufa ta mutu. Al'umma akwai alkhairi a cikinta, akwai gaskiya a cikin al'umma. Kar ki ɗauka cutarwar mutane ko wasu matsaloli da za su iya sare gwiwa za su sa ki bar kyakkyawan manufar ki. Kar ki haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mumini wanda yake mu'amala da mutane kuma yake haƙuri da cutar wasu ya fi alkhairi akan wanda baya mu'amalantar mutane kuma baya haƙuri da cutar wasu. Da haka duk wannan ki ɗauka cewa wata sunna ce ta rayuwa da dole dama sai kin bi ciki, ba abin da zai samu a sauƙi. Kina so ki zama ki yi digiri, kina so ki masters, kina so ki haddace Alƙur'ani, kina so ki, ba zai samu cikin sauƙi ba. Dole dama sai kin zage dantse kuma sai kin yi sadaukarwa sannan za ki samu wannan. Daga cikin ƙalubale na cikin gida da mata suke fama da shi, musamman a shekaru da za mu iya cewa shekarun 'yan matanci ko shekaru na samartaka, wanda mutum yana kan ganiyar kawo ƙarfi a rayuwa, yana kuma kan ganiyar jin cewa komai zai iya kuma, amma hankali bai gama gama mai jiki 100% ba. A irin wannan gabar mutum yakan samu yaudaruwa da abin da ya shafi ƙawace-ƙawace na duniya, abubuwa masu ɗaukan hankali, masu burgewa, waɗanda suke za su tafiyar da mutum daga kan gwadabe wanda yake ya kamata a ce ya kasance a kai. Shi sa galibin matsala da ake samu ta ingantuwar rayuwa a nan marhalar take samu. A wannan stage ɗin ne idan ba a yi da gaske ba sai tarbiyya ta lalace, sai a samu an saki layi ga baki ɗaya, sai ke ko daga baya an zo an dawo ba za a yi kamar wanda ya ɗauko daga wancan bigiran ba. Da haka sai kin zamanto mai kula sosai, mai mai da hankali akan damar da kika samu lokacin da kike da ƙarfinki, lokacin da kike da dama na seta rayuwarki. Kar ki bari sha'awa-sha'awan zuciya ya ja ki ya kai ki zuwa ga abin da Ba zai burge. Kar ki bari sha'awa ko buri na ɗan adam ya zamanto shine yake miki linzami cikin abin da ɗan adam yake da buƙata na lalura shi, ki biye ma wannan, ya zamanto ya rusa miki rayuwarki, ya ɗauke ki ya kai ki inda wata rana in kika tuna sai kin yi kuka kuma babu gyara. Babu gyara mana, domin abin da ya wuce ya riga da ya wuce, sai dai a yi abin da yake gaba, kuma wannan ciwo yana a cikin zuciyarki, zai yi ta damun ki kuma zai kashe miki gwiwa akan abubuwa da yawa na rayuwa. Ki zamanto mai yi da gaske, duk abin da kika sa a gaba ki yi da gaske tun da ƙuruciyarki. In kika yi wa rayuwarki kyakkyawan gini, kyakkyawan foundation, shine za a sa ran cewa har girmanki wannan foundation ɗin yana nan. Da haka ki kafu akan tarbiyya ta addini, ki kafu akan zage dantse, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana son bawa idan zai yi aiki na ƙwarai ya dage a kansa kuma ya atƙana wannan aikin nasa. Ki zamo mai kyakkyawan manufa, ki yi abin da yake addinin ki ya koyar da ke akan shi, to sai ki ga kin samu abin da kike so ki cimma na rayuwa. Wani mai waƙen Larabawa yake cewa innal faragha wash shababa wal jida mafsadatun lil mar'i ayyu mafsada. Yace da raran lokaci da samartaka da wadata suna ɓata ɗan adam fiye da yadda ake tunani, suna gurɓata rayuwarsa idan ya kasance bai samu kyakkyawar tarbiyya, bai yi amfani da su yadda ya kamata. Da haka a shekaru da ake ciki na samartaka, shekaru na jin ƙarfi, to mutum sai ya yi taka tsantsan, musamman idan abin ya zamanto ya haɗu da wadata, ya haɗu da ci gaba, ya haɗu da dama da ake gani ana da ita. Kuna makaranta yanzu, galibi wasu sun baro gidajen iyayensu suna nan, ba mai sa ido, ba mai ganin me kike yi, ba mai kaza, sai ƙawaye, sai bin yayi, sai bin ɓata lokaci, sai samari, wannan yana son ki, wancan ya zuga ki, wancan ya ce ke mai kyau ce, sai ki ta ganin kamar duka kenan rayuwa. Bayan takaitacciya ce, kuma da an samu matsala a nan to illar ta za ta yi naso a cikin raguwar rayuwa. Daga cikin ƙalubale na cikin gida akwai matsala da akan samu a tarbiyyance, wanda malamai na tarbiyya wasu sukan ce mata wai a tarbiyyar ta'assufiyya, ɗaukan wani ɓangare da fifita shi akan wani ɓangare. Alal haƙiƙa akan samu ɗaiɗaiku a cikin al'umma, ba ina nufin duka ba, waɗanda za ka ga ƙiri-ƙiri a bayyane suna nuna bambanci akan abin da ya shafi 'ya'yansu ɓangaren maza da ɓangaren mata. Kuma wani yana daga cikin burbushin abubuwa waɗanda la'alla muke samu na jahiliya, ta yanda wannan kyamatar 'ya'ya mata da aka yi da sauran abubuwa, ko da yanzu ba a fito da shi kirikiri, amma akwai wanda yana shiga cikin ayyukansu ba tare da sun fuskanta ba. Ni na taɓa jin labari kuma na gansu da zahiri, waɗanda uba ne yake da 'ya'ya ɓangare biyu, maza da mata. Suka ce ɓangaren mazan zai kai su makarantar kuɗi mai tsada mai komai ya saka su, amma matan ya bar su a makarantar gwamnati. Yanda yake mai da hankali akan 'ya'yansa maza su kafu su ginu, ba haka yake yi akan 'ya'yan shi mata ba, saboda yana ganin wai wa'innan su ne nashi, wannan gidan wasu zai kai su. To idan aka samu irin wannan tarbiyyar, sai ta zamanto mace ta taso a cikin kunci da jin cewa ita ba komai bace a cikin al'umma, ba ta da amfani, ba ta da wani abu da za ta bayar na wata gudunmuwa ko na ci gaba ko na kaza. Shikenan tun farko sai ta taso a wannan rashin manufa, rashin wani abu da za ta sa a gaba da za ta cimma wanda al'umma za ta amfana da shi, saboda tana ga dama can ita ba mai muhimmanci ba ce ba a cikin al'umma. Duk inda aka samu wannan rashin adalci din, to ana samun matsala sosai, ko da kuwa wanda yake cikin matsala bai gan shi a matsala ba, amma zai mai tasiri a cikin tunanin shi da ayyukan shi na rayuwa. Shi sa sai mu ga muhimmancin wasiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mawa baban Nu'man ibn Bashir, inda ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ɗauki kyauta ya yi mawa Nu'man ibn Bashir, ya bashi wata kyauta ta musamman. Sai mahaifiyar shi Amra bintu Rawaha sai take cewa wallahi ba zan yadda da wannan kyautar da kai mishi ba har sai ka je ka shaida wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka kafa shi a matsayin shaida kuma ya yadda da wannan abin. Sai baban Nu'man ibn Bashir ya tafi da shi gurin manzo Allah akan yayi mishi shaida cewa ya ba wa wannan kyauta. Suna zuwa sai manzo Allah ya tambaye shi cewa shin kayi ma wa sauran ƴaƴanka wannan? Sai ce a'a. Sai ce ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, ku ji tsoron Allah ku yi adalci tsakanin ƴaƴayenku. Da haka sai dole ya janye wannan kyauta tunda bai yi ma wa raguwar ƴaƴansa ba. A shahid, abinda nake so mu fahimta shine cewa irin wannan rashin adalci din ko nunawa ƙararan yana tasiri. Wannan ina ce ɓangaren mace da maza kenan. Akwai wannan irin al'ada ɗin nan da muka faɗa tun da farko, muka ce suna tasiri.
Al'ada ta cewa wannan ɗana ne na fari, ba zan ja shi a jiki ba, ba zan nuna mishi daidai ba, ko mace ce ko namiji. In aka yi rashin sa'a ya zo a kan mace, uwa sai kyara sai hantara, wai tana yi mawa wasu kara, wata ce za ta ja ta a jiki wata. Sai ku ga irin wa'innan galibi akan samu daga cikinsu wanda za su taso ba hanana, ba jin kai, ba kyakkyawa alaƙa tsakaninsu da mahaifiya, ba kaza ba kaza, sun taso a tsamure a cikin gida saboda suna jin cewa ba su da muhimmanci, kuma lallai wannan zai musu tasiri. To irin waɗannan al'adu na cikin gida idan suka samu, to mu sani cewa lallai suna zamantowa wata kyakkyawar bigire, wata kyakkyawar faffaɗar gona wadda ta sha taki, wanda kawai zuwa za a yi a yi shuka na munanan abubuwa a ciki. In dai aka samu irin wannan ƙalubale ɗin na cikin gida, to cikin sauƙi na wajen yake zuwa ya tasiri. Na farko wanda kuma yake mai girman gaske shine alghazwul fikri, yaƙar tunani, yaƙi na tunani. Wannan yana daga cikin abin da maƙiya musulunci suka yi riƙo da shi gurin isa ga abin da suke so su isa, kuma tasirin shi ya fi tasirin yaƙi da za a zo a yi da makami da igwa da waye da waye a zo a gwabza, ya fi shi. Saboda shi a cikin ruwan sanyi za a shigar maka da abin da zai illace ka, zai ribato ka, ka da ƙarƙashin mutum kana bawa ba tare da ka farka ba. In aka yaƙi tunani, yau da gobe mutum abin da yake kai na koyarwar musulunci, na mabadi, na akhlaq, zai riƙa barin su ɗaya bayan ɗaya ba tare da ya riski hakan ba, zai koma hannun wancan yana bawa a gare su. Shi sa sai ya zamanto duk ƙasar da aka ci ta ko duk al'ummar da aka ci ta a yaƙi na tunani, za ka ga abin da ya shafi doka da oda, ko da kuwa ƙirƙirarru ne na ƙasa ba wai na addinin musulunci ba, duk wani abu wanda yake sunan shi nagarta, ko da kuwa iya zamantakewa ne ko halayya ta cikakken ɗan adam mai hankali, sai ya zamanto ya rushe. A hankali a hankali sai a ɗauki al'umma cancak a mai da ita irin waccan, ko a karkatar da ita daga kan manufofinta, saboda wancan da suke yin wannan yaƙin sun riga sun ci su da yaƙin. Yaƙi na tunani akan yi sa ne ta hanyoyi daban-daban. Ana yin shi ta hanyoyin sadarwa, har kafafen yaɗa labarai, ƙyamata, nuna a mutum ko waɗanda suka siffantu da wasu ɗabi'u a matsayin wasu koma baya, wasu gidadawa, wasu wanda ba su fahimta ba, wasu wanda ba sa ganewa, nuna maka waɗanda suka gabata na al'ummarka nagartattun mutane a matsayin a'a, waɗannan mutanen kuna wani ɗaukan su wasu wannan mutane ne ma da ba wani ci gaba, ba wani kaza, ba wani kaza. Fito da abubuwa na fitina waɗanda suke a fi da a addinance ko tsari na addini ya kamata a ɓoye su, amma sai a fito da su a watsa su a cikin al'umma, a mai da su su zamo gama gari, karkatar da tunanin mutane, a mayar da su cewa su 'yan bi ne, kwaɗaitar da su akan abin da ya shafi wasu abubuwa na ƙyale-ƙyale na duniya, nuna musu ci gaba da tarin buga misalai na cewa ga wasu wanda suka yi kaza, ga abin da suka cimma. Da irin waɗannan hanyoyi suke bi sai a su mai da al'umma, a mayar da su daskararru. In na ce daskararru, ba wai wanda ba su da rai ba su da tunani ba, sai dai da ransu da hankalinsu, amma an bautar da tunaninsu, sai ya zamanto waɗannan suke bi. Idan gayu ne, gayun da waɗancan suka yi shi za a ɗauka a matsayin gayu. In ci gaba ne, ci gaban da suka yi shi za a ɗauka a matsayin gayu. In abin kirki ne, to nasu ne, shine yake zamantowa abin gayu. In wasu ɗabi'u ne, sai ka ji an ce a'a, ai wasu matsalar su kawai ba musulmi ba, amma mutanen kirki ne, wallahi suna da mu'amala. Ai ta ƙawata maka abubuwan bayan dukkanin wani alkhairi yana a cikin addinin da ke da ni muke akan shi, shine addinin musulunci. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana umarni da cewa lallai mu riƙo da addini, riƙo na ƙwarai, riƙo na ƙaƙam, saboda duk sanda muka sake shi to za mu faɗa balanda ne. Fastamsik billazi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim. Riƙo da addini shine hanya nagartacciya daidaitacciya, domin duk yanda muke ganin za mu kwafa daga gare su, muna so mu yi irin su, shine ci gaba, shine wayewa. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba za su taɓa fa yadda da mu ba. Su so suke duk baran da aka ce wane ko wance ta dawo tafiyar su, wato ko me za ka yi ba za ka burge su ba, duk abin da za ka yi. Amma duk da haka suna farin ciki da karkacewarka, suna farin ciki da hasararka, suna farin ciki da cewa nasarorin da za ake fatan inda ka ginu ka daidaitu za ka samu na alkhairi, amma idan baka samu ba to su za su yi farin ciki da haka.
Shi sa suke bin hanyoyi daban-daban gurin isar da wannan alghazwul fikri din. A wulla muku wani tunani wanda da babu shi a cikin al'umma, kawai sai ya zamanto ya kafu, ya yi kaka gida a cikin tunaninku. Ku riƙa ɗauka idan wani abu ne, idan aka yi kaza lallai matsala za a samu, kuma bayan addini bai yi hani da wannan abun ba. A nuna muku lallai wannan abun mummuna ne, bayan watakila ma addinin ku ya kwaɗaitar da ku yi wannan abun, amma an ci ku da yaƙi, an ci ku da tunani, sai ku hau kan wannan abun ku zauna ba tare da kuna jin cewa akwai matsala ba. Abu na biyu cikin ƙalubalen mata a yau, akwai kafafe na yanar gizo. Wannan kam sun zama abin da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin musibar da kafafen sadarwa na zamani, ko mu ce yanar gizo, take haifarwa a cikin al'umma, Allah ne kaɗai ya san iya zurfinta da yawanta. Duniya ce ga baki ɗaya a tafin hannu, ko ba haka ba? Muna nan gurin yanzu, na China in yana so zai gan mu, yana can idan yana yin abin da yake yi za mu gani, saɓanin da. Shi sa saboda tasirinsu, baƙin al'adu sai suke shigowa cikin al'umma. Abubuwa na labarai da suke faruwa, ko na kirki ko na banza, suke saurin yaɗuwa a cikin al'umma. Yanzu idan da shekaru 20 baya, idan da wata mawaƙiya ko wani mawaƙi da ya shahara a ƙasashen Turai, watakila kan sunan shi ya zo nan za a daɗe, kuma ko ya zo nan ba zai yaɗu ba sai waɗanda suke irin wannan harkar, wanda a wancan shekaru 20 ko 30 baya ɗaiɗaiku ne wanda za a nuna su da hannu. Amma yanzu yau idan mawaƙi a waƙa farko ya shahara, mu da muke nan a nan akwai wanda suna da wannan labarin. Haka ko ba haka ba? Labarin su duk yana a bakunan mutane, yana a kunnuwansu saboda tasiri na wayoyi. Shi yasa malamai har kullum suke magana akan cewa lallai mutum sai yayi taka tsantsan ɗin gaske gurin abin da ya shafi yanda zai yi mu'amala da wannan ci gaba da ya zo wa al'umma. In ka riƙe shi ta hanya da ta kamata, to sai ya zamanto maka ci gaba na ƙwarai. Sa'ilin da idan mace ta riƙe shi ta hanyar da bata kamata ba, to zai zamanto mata ci gaban mai haƙon rijiya ne. Kana ta zurfi, kana ganin kana tadda ruwa, alhalin ƙara nitsewa kake yi a cikin wannan ruwan. Wataƙila sanda za ka farka, ka riga da ka yi nisa da sama, ba za ka yi tsalle a ji ka ba ma ko ka yi ihu, ballantana a miƙa maka abin da za a zuro maka shi ka fito daga wannan duhuwa. Da haka mace lallai sai ta yi taka tsantsan a cikin wannan mu'amala da za ta gudanar akan abin da ya shafi wayoyi. Ana kawo baƙin tunani, baƙin al'adu, baƙin ɗabi'u, baƙuwar shiga, yanayin magana, komi ana sako shi a cikin wannan guri, kuma yana zuwa a hankali a hankali, yana yaɗuwa, yana tashe a cikin al'umma. Kuma babbar illar ita ce farawar da wannan tasiri yake yi tun daga ƙananan shekaru. Wayoyi yanzu sun zamo abin da suka zama. Wata yarinyar JS ma waya na hannunta. Wani ina jin ɗan primary ma za a samu an bashi babbar waya a gidan, saboda ana ga bari a yi mai gata, bari a nuna mai ana son shi, a sai mai babbar waya, a sa mai layi, a sa mishi, a yi mai subscription ɗin intanet da zai buɗe ya gani. Komai yana buɗe. A nan zai ga abin da bai taɓa gani ba, zai ji abin da bai taɓa ji ba, da wanda ya dace da shekarun shi, da wanda bai dace ba, da wanda zai taɓa aƙidar shi, da wanda zai taɓa tunanin shi, da komai zai gani a wannan gurin. Shi yasa abin da yake mai matuƙar muhimmanci shine iyaye su ji tsoron Allah. Lallai ya zamanto idan ma waɗanda suke ganin cewa suna da lalurar wai sai sun ba wa 'ya'yayensu wayoyi na hannu, ya zamanto sun sa musu raƙaba, kula ta musamman akan abin da ya shafi ya za su riƙa amfani da waɗannan wayoyi nasu, saboda akwai illoli masu yawa wanda za su iya shiga cikin yaran nan ba tare da watakila an riska ba. Sannan cikin hanyoyin da watakila za a iya rage kaifinsu na illa waɗannan kafafe shine ya zamanto an samar da wasu tsari na musamman wanda za su riƙa tafiya akan bigire na abin da ya shafi koyarwa ta addinin Musulunci ta ɓangaren ilmantarwa da tarbiyyantarwa da zamantakewa, saboda a samu fa'idar da ake so a samu wadda za ta toshe waccan kafa ta fitina. Amma idan masu addini ba su yi ƙoƙari sun kawo badil ba, ma'ana sun kawo abin da idan an hana ka wannan za a baka masaya da wannan, in ba a ba mutum option ba, dole wancan ɗin zai tafi. Da haka wadda Allah ya sa take da wayewa na abin da ya shafi hanyoyi da ƙirƙire-ƙirƙire na waɗannan abubuwa, ko za ta sa gudunmuwa a cikin waɗannan kafafe, ta yi ƙoƙari gwargwadon hali ta ba ma wa addini kariya da gudunmuwa ta musamman gurin samar da tsari wanda zai kawo tasiri a cikin al'umma ta ɓangaren tarbiyyantarwa ko ilmantarwa a cikin waɗannan kafafe. Daga cikin ƙalubale akwai tashoshi da muke kallo, musamman na gidajen TV.
Yau aka ce tashoshi na rediyo na cikin gida ne, duk tsiya dai akan ɗan murza da addini da ɗan abubuwa na al'ada, watakila kyakkyawan al'adunmu. Amma yanzu mun kai bigiran da da ba gidan kowa ake da satellite ba, watakila sai ki wuce layi guda ga baki ɗaya rukunin nan ba mai satellite. Amma yanzu fa ta yawaita, kuma wannan satellite ɗin tana ɗauke ne da tashoshi waɗanda suke ba iya namu kaɗai ba. Banda ma yanzu da Allah ya taimake mu ci gaban ya ɗan risko mu, da ya babu tashashen Hausa ɗin ma. To yanzu alhamdulillah ga tashoshi nan na addini na Hausa guda kaza wanda sai kin zaɓi ma wadda za ki gani ki ƙaru a ciki. Amma inda mushkilar take shine yawanci an fi tafiya gurin shedancin. Nan ne za a ƙawata, nan ne za a yi kaza, nan ne za a yi kaza. Yanzu nan ba masallaci muke zaune ba. Dama duk wanda ta zo nan gurin yau muna sa ran cewa ta zo ne dama za ta ji abin da za a tunatar da juna na abin da ya shafi addini. Ko kafara ba zan yi ba, wataƙila da a filin can ne aka ce ga wani mawaƙi ya zo yau zai yi wasa, filin can zai ɗauki mutane kuwa? Zai ɗauka. To haka ɗabi'ar take, haka ɗabi'ar take. Don haka idan ba mu da gaske ba akan waɗannan kafafe na kallace-kallace da muke zaune da su a cikin gida, bar ganin kin hana ɗanki yawo, bar ganin kin hana shi mu'amala da abokan banza, ga yakin nan a cikin gida ana cinki da shi. A nan za a canja tunanin shi. Wancan alghazwul fikri da muka fara da shi a farko, dama shi sa na sa shi a farko saboda duk kusan abubuwan suna tafa da shi. A nan za a canja wa ɗanki tunani, a nan za a canja mai fahimta, a nan za a sa shi ya ga al'ada mummuna kuma ya taso yana ganinta. Bi ɗabi'a ɗan adam, abin da yake gani a TV yau da gobe yakan ga kamar ya san shi kuma ya saba da shi. Yanzu idan kin saba ganin wani malami yana karatu a gidan TV, duk da kika gan shi ko a hanya ne sai ki ga ni wannan kamar na san shi, in ma baki gane kai tsaye ba kawai zaki ji kin san wannan. Sannan daga baya, okay, malam wani ne, me yasa kika ji kamar kin san shi? Tibin da kike ganin shi a ciki. To wannan mutum kenan ka shakhs. To haka wannan al'adu da abubuwan da muke gani suke nasu. Kun ga wannan fina-finan da ake kallo? Wallahi bar ganin kina cewa wa ɗanki wannan shigar da ta yi ba mai kyau bace, wallahi ba zai fahimta ba, wallahi ba zai ɗauka ba, aikin zai ɗauka, zai ban miki magana ki. In ba mai kyau bace ba to kar ya gani. Amma in dai kin kawo ya gani, to dole zai ɗauka cewa wannan mai kyau ne. Shi sa irin wa'innan tashoshi wanda aka same su dama domin yakar musulunci, za ka ga kashi-kashi suke kasa shirye-shiryen. Ban so in kama sunan kowace tasha kuma kowace iri, amma duk wadda take ta san irin waɗannan tashoshin yanzu ta tafi tare da ni za ta fahimci haka. In ma da bata gane ba, yanzu za ta fara tunanin oke, ga shiri kaza ko ga shiri kaza. Sukan ware shirye-shirye na musamman waɗanda kawai target ɗin a wannan shirin shine mata. Duk abin da ya shafi mace shi za a tattauna a cikin wannan shiri. Fofi da ayyuka waɗanda za su illata mace ta fuskoki kamar haka. Na farko, za su iya koya mata rashin kunya a magana, saboda yadda ake amfani da kalmomi waɗanda watakila ba su kamata ba a cikin wannan shirin. Program ne, a'a series ne, a'a menene, ko ma menene, za a koya mata amfani da kalmomi waɗanda suke mu a al'adarmu mai kyau da tarbiyyar mu ta addini masu nauyin faɗa ne, za a faɗe su. Za a koya mata shiga ta rashin arziki, za ta ta ganinta, tana ta ganinta. Da idan watakila mace ta zo ta wuce da mummunar shiga, ni dai kamar a gari na Kano, a irin unguwannin da na taso, mace idan ta wuce a wancan shekarun ta sanya kaya matsatsu ko ɗigilgilallu, ganinta ake yi kamar ba wani. In ta wuce ba mayafi, ganinta ake yi ba wani, kuma ɗaiɗaiku ne a cikin al'umma. Amma yanzu yaro zai ga mace da mini skirt ma bai ga komai ba, saboda ya saba gani a TV. Mace in tana ganin da ta yi ihtisham, ta kame, ta sanya sutura ta kirki, yanzu za ta ga ai ga wasu tana gani, tana gani, sai ana ganin shi ba kawai ba, ai duk al'umman ma haka take. Da haka za a canja mata yanayin shigarta. Za a kawo wasu shirye-shirye na musamman wanda za a nuna su akan na ɗeba kewa, na tattauna matsaloli, na sanya wata matsala a gaba da ake so a cimma mafita a kanta. Na watakila ma ki kira ki ce ga matsalar da kike fama da ita a zamantakewar aure da kaza da kaza. Za a ta rubuto takaddun ƙarya, wasu ma ba wadda ta rubuto, za a zauna a allafa saboda a ka labarin, a zauna a yi fashin baki saboda duk a rusa muku tunaninku da fahimtar ku. Ɗauka kawai duk maza marasa kirki ne, duk maza ba sa son mata, auren ma da ake zaune duk wahala ake sha, duk cin zali ne, duk kaza ne, duk kaza ne. Duka ta dalilin waɗannan baramij da ake hadaf ɗinsu shine a tunkari mace, a koya mata rashin kunya, a raba ta da kyawawan ɗabi'u na addini. Akwai shirye-shirye wanda kawai yara ake tunkara da su.
Za a yi musu magana da yarensu na yara. In na ce yare, ba ina nufin za a yi amfani da wani yare na daban ba ta fuskar kalmomi, sai dai kalmomin da za a yi amfani da su wanda za su taɓa kwakwalen yaran. Za a yi musu magana a nan, a nan za a canja tunaninsu, a nan za a ɗora musu wasu abubuwa na manufofi. Yanzu masu kallon irin tashoshi na cartoons nan suna ganin sun rufe yara a gida, ai ni kullum yana zaune yana kallon cartoon. Wallahi har aƙidar ba Allah ana sakawa a cikin cartoons idan ba ku sani ba, musamman na Turawa. Kuma yaro yana kallo, yana kallo, yana ke kina ganin kawai yaro ya nutsu ya zauna, ke kin tafi kina uzurin ki, yana ai kallo yake ba komai. Yana ji in kin sa shi a makarantar da zai koyi yaren Turanci, zai rinka tsinta yau da gobe, yau da gobe, sai ki ga ɗanki akan wata ɗabi'a da ki rasa ina ya samu bayan ke kika yi mishi ɗori akan wannan. Sai wannan ya zo ya zamanto miki ƙalubale wata rana a cikin gidanki, ki rasa ina kika sa gaba, ina zaki. Akwai shiri wanda ake warewa kawai matasa ake tunkara da wannan shirin, waɗanda suke kan wasu shekaru na musamman, a nuna musu wasu ɗabi'u na Musulunci ba dole fa ne ba sai kun bi, ga abubuwan da za ku yi ku ci gaba a rayuwa. Waɗannan su ne taurari, su ne ababen kwaikwayo, su za ku kalla ku kwaikwaya daga gare su. A wane ya zama mawaƙi, gashi ya tara kuɗi, ya sai gida, ya yi kaza, ina muku ya ci gaba. Wane ya yi kaza, ya nuna muku da ni iya secondary school ma na, amma yanzu ina waƙa, ina kaza, gashi ya hau babban mota. Okay, sai matashi ya tarka ganin shi ko baka yi karatun ba ma za ka ci gaba. Shi ga wani shortcut hanya ma da zan zama tauraruwa a cikin al'umma, ba sai na wani ɓata lokaci na ba ana ta ce min in yi karatu, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza. A nan za a sa musu kyamatar addini, kyamatar ɗabi'u nagartattu na addini, duk a nan a zare musu kishin addini, a nuna musu kawai duk wani fa abu ne na wani tsananta, duk fa ɗaya muke, da musulmin ma da ba musulmi ba, duk ɗaya ne kawai, duka fa Allah muke bauta, kowa dai kawai da hanyar da yake bi. Duk a ta nuna maka wasu abubuwa waɗanda a hankali za a rusa maka addinin ma kai ba tare da ka farga ba. Daga ciki akwai shirye-shirye waɗanda watakila za a iya cewa suna game ga baki ɗaya. Shi sa sai ka ga lokacin da ake sa wasu series, da baba da mama da yaya da ƙani duk an ƙur a gaban TV ana kallo. Kowa kuma akwai abin da ake wurga mai a cikin wannan shirin, wallahi kowa akwai abin da ake sa mai na tunani, kuma ba ka hana wannan tunanin ya zauna a cikin zuciya da ɗabi'a. Shi sa na buga mana wancan misali na kallon TV ɗin tun farko. Shi sa a hankali a hankali ‘ya'yayen musulmai yanzu sun wayi gari suna ganin tsiraici ba wani abu ba. A hankali a hankali ‘ya'yayen musulmai sun wayi gari suna ganin cewa karatun addini ba dole ba ne ba, ba lallai ba ne ba, a nan ne ci gaba, ba dole sai na yi shi ba. ‘Ya'yayen musulmi an raba su da ɗabi'u na addini nagartattu, wasu ma an raba su da addinin baki ɗaya saboda tasirin waɗannan kafafe na gidajen TV da ake zama ana kallo, wanda sai mun mai da hankali a kansu. Ban so in tsawaita saboda yanayi na lokaci. Ƙalubale na uku, wanda shi ma mai zaman kansa ne, mutane waɗanda suke a cikin al'umma suka ɗauka wa kansu dakon wahala, wai su 'yan rajin kare haƙƙin mata. Su ma waɗannan ƙalubale ne mai zaman kansu a gurin mace musulma, domin su a gurin su mace a addinin Musulunci an tauye ta, an cutar da ita, an zalunce ta, ba a bata abin da ya kamata na dama ba, ba ta da 'yanci, an ɗauke ta ba komai ba, an yi kaza, an yi kaza. Su kuma sun zo ga su da ƙarfin ikonsu da basirarsu da fahimtarsu da kaifin tunanin da suke ganin suna da shi, za su 'yanto ta daga wannan tunani. Shi kuma suna nan suna bi hanyoyi daban-daban gurin cimma waɗannan kafofi ko wannan manufofi da suke da shi. Shi sa sai ki ga wani lokaci za su fito, sai a samu wata guda ɗaya wadda aka yi mawa ba daidai ba, ko wadda miji ya yi wa ba daidai ba, a yi ta kururuwa, ana yaɗawa, ana nuna, saboda a nuna muku duka ma mazan haka suke, kuma cutarwa suke, kuma watakila ma addinin ne ya nuna musu su yi haka. Shi sa har kullum nakan ce duk wanda ya tashi ya ga irin waɗannan, wurin ba su ansa, ko a zahiri ko a rubuce, sai mutum ya yi taka tsantsan ɗin gaske. Don idan baka yi da gaske ba, kai ma sai su rifta ka a wani gwada ba. Suna nan kuma wallahi bar ganin kamar mu muna ganin akwai masu addini, akwai, wallahi suna yi wa mata illa sosai. Ko da baki yadda cewa kin yadda da tunaninsu aka ba, amma watakila za a iya samun wasu burbushi na abin da ya shafi tunaninsu yana shiga cikin ayyukanmu na yau da gobe ba tare da mun farga ba. Yanzu mata sun wayi gari a jin cewa mu ma fa muna da yanci, mu ma muna da dama a mu mu fita mu je mu nemo kuɗin mu yanda muka ga dama. What man can do, woman can do better. Ni ba za ka ce mun kullum, ni ma ba zan ce maka cas ba. Ni ma ina buƙatar hutawa, ni ma na gaji da auren nan. Ni mata duk suna ji a ransu suna da waɗannan damammakin na isar da waɗannan abubuwa.
Kuma wallahi tasirin waɗancan mutanen shi sa sai mutum ya yi a nutse ya fahimci cewa lallai addinin Musulunci ya karrama mace a dukkanin wani mataki da bigire na rayuwarta ta ɓangarori masu matuƙar muhimmanci. Daga ciki cewa addinin Musulunci ya yarda cewa mace halitta ce kamar namiji, yadda aka halicci namiji haka ita ma aka halicce ta, kuma mukallafa ce mas'ula, ma'ana an ɗora mata wasu nauye-nauye kuma za a tambaye ta aka, kamar yadda namiji shi ma an ɗora mai nasa nauye-nauyen za a tambaye shi. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ce inna akramakum inda Allahi atqakum. Wannan ta ishe ki ji cewa ke ma Allah madaukakin sarki ya karrama ki, ya baki damar ki aikata na ƙwarai, ki samu kusanci da shi. Allah madaukakin sarki ya ce fastajaba lahum anni la udhi'u amala am fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha. Allah madaukakin sarki zai saka miki yanda ya saka mishi. Daga ciki Allah madaukakin sarki ya ware wani yanki na shari'arsa ta abin da ya shafi Alƙur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda take tana taɓa rayuwarki ke a matsayinki na mace, bisa abin da ya dace da ɗabi'unki da bukatunki da lalurorinki waɗanda suke kin keɓanta da shi akan namiji, wanda wannan ya nuna an san da zamanki kenan kuma an yadda kina da muhimmanci. Addinin Musulunci ya yadda cewa kina da wasu haƙƙoƙi waɗanda suke na ɗan adamtaka, sun ya yadda cewa ke mai tsada ce, a kare ki, a mutunta ki. Ya yadda kina da bukatu da lalurori, kuma dole ne a ɗauke miki wannan bukatu da lalurori ɗin, tun kina ya har kina mata har kina uwa har kina kaka, dukkanin wani mataki na rayuwarki. Addinin Musulunci ya sanya alaƙa da take tsakanin mace da namiji alaƙa ce takamuliya adila, alaƙa ce ta cike wa juna gurbi, ba wai alaƙa ce ta ƙasƙantar da mace ko nuna cewa ba ta kai ba. A alaƙa ce ta cewa za mu haɗu mu yi rayuwa wadda take ta cike wa juna gurbi da bukatu da lalurorin rayuwa da kowane ɓangare yake da shi. Mace ba za ta ce za ta rayu babu namiji ba, ko ta faɗa haka wallahi ƙarya take. Kuma duk wanda take jin tana tunanin haka din kuma ta yadda da hakan, in za ta faɗi gaskiya a ƙarƙashin ranta tana da damuwa, tana da ciwo. Kamar da shi ma namiji a ɓangaren shi haka ne. Alaƙa ce ta kamuliya. Da haka jin wannan ma kaɗai ya isa ya nuna oke, ashe mace tana da muhimmanci yadda shi ma namiji yake da shi. Addinin Musulunci ya farlanta cewa a kula da ke, a baki gata, a baki kariya akan abubuwan da za su iya bijiro miki. Addinin Musulunci ya yi umarni da a kyautata miki. Ya wannan umarni da aka yi na a sanya ki a guri wanda yake nagartacce, ingantacce, a tunkari duk wani ƙalubale da matsaloli saboda kare mutuncinki. Da haka wannan duk yana cikin abin da mace ya kamata ta ji a zuciyarta sa'ilin da irin waɗancan masu wannan tunani na cewa mun zo mu ƙwatar wa mata 'yanci suka zo da shi. To ki riƙa tuno irin waɗannan da ma ire-iren su. Yau inda zama muka ware na musamman saboda wannan ya ishi zama na maudu'i na cewa a tattauna menene hanyoyi ko abubuwan da mace ya kamata ta dasa a zuciyarta domin jin cewa lallai ita 'yar gatan Musulunci ce. Mace tana fuskantar ƙalubale akan abin da ya shafi sutura ta Musulunci, musamman hijabi. Makiya addini ba su wuce ba suna suka akan abin da ya shafi hijabi, suna nuna cewa takurawa ce, matsantawa ce ga mace, kaza ne da kaza da kaza da kaza da kaza, cikin abin da watakila in Allah ya jarabci wata sai ya so samu ta rai sai ta cire wannan hijabi sai ta fito. Duk kuma daga ran da kika fito irin matansu, to ki bibiya ki ji. Ba zan baki misali ko ɗaya ba cikin misalan da na zo da su tun ɗazu ana nuna min hannun lokaci, na irin yanda daga cikin mata Turawa ɗin na yamma za ki ji suna bijirar da ra'ayinsu a irin rayuwar da suke ciki ta takaici da rashin samun nutsuwar zuci. Ita mace a gurin wanda bai da addini kawai yana ɗaukanta ne kamar wata sil'a ce, wata aba ce ta talla kawai ta more rayuwa. Ki fito yanda na fito, ki sa kaya, ki fito da tsaraicinki, ya ganki a arha, in ya samu dama ma ya keta alfarmarki. Ki zo ki wahala ki nemo abin da zaki ci saɓanin yadda addini ya yi miki. Ana kuma nuna miki wannan shine gatan, shine yancin, shine kaza, shine kaza. Sai a sanya ki duk wani gate da addini ya sa miki domin ya toshe kafar da za a cutar da ke a kan shi, sai ya buɗe miki ƙofar. An ce ki zauna a gida kar ki fito sai da lalura, su sun ce ki fito ki nemi na kanki. An ce ki sa hijabi saboda kada masu cutarwa su cutar da ke, su kuma sun ce ki cire hijabi. An ce kar ki sanya turare idan za ki fita daga gida, sun ce miki sanya turare. An ce kar ki haɗu da maza ki cakuɗe ɗin da su a wuri, sun ce da Allah fito kawai ki zo ki nema abin da za ki nema, ke ma kamar shi ce.
An ce karki keɓance ke da namiji a wani guri na musamman, an cewa ba a ma yadda da ke ba, yanzu ke baki da ƙarfin zuciyar da zaki je ki zauna da namiji ko ki wata magana da shi ko ki tafiya da shi ko ki meye wannan, duk an wani matsanta miki. In kin fito kuma ba ke ba ɗin ce so suke sai su. Wannan ƙalubale ne a tarbiyya ko ba ƙalubale ba ne? Ƙalubale ne. Ba wai matasan mata kaɗai ba, wallahi har mata masu shekaru suna faɗawa cikin wannan matsala. Da haka lallai abin da ya shafi hijabi, abin da ya shafi sutura ta mace musulma, tana da ƙa'idoji da dokoki na addini da ya zama lallai a ce kowace mace ta sani. In san menene abin da zan bayyana na ado, me ba zan bayyana ba, ko da a tsakanin 'yan uwana mata ne. In san iyakoki na addini, ko a gaban maharim ɗina ne, ma'ana muharramai na, wace sutura ya kamata in sa. Duka waɗannan abubuwa ne da toshe su kuma yana a tafe da samun amintuwarki daga dukkanin wani abu da zai iya zamantowa sharri a gare ki. Daga cikin ƙalubale wanda kusan kamar ina ga lallai dole da shi zan rufe, shine abin da ya shafi globalization da suke cewa al'alamiya ko kuma al'aulama. Wai a wannan tunanin a dunkule abin da suke nufi da shi shine al'umma ko gabaki ɗaya ta zamanto iri ɗaya. Me yasa za a zo a ce waɗannan ga addinin su ga kaza ina? A'a, al'umma ta zamo gabaki ɗaya iri ɗaya. Abin da wacce take yi a America ke ma za ki iya yi, ba wani abu, ai duk ku mutane ne. Abin da wacce take yi a China ko a Germany ko a ina, ke ma za ki. Abin da wacce Kirista take yi, ke ma ki yi a matsayin ki na musulma. Wai duk al'umma a zamanto iri ɗaya, abu ɗaya, sutura ɗaya, yanayi ɗaya, ayyuka ɗaya, komai ɗaya, komai ɗaya. Wanda wannan yana daga cikin manufar shi dama a ƙarshe da suke so da cimma shine su kautar da al'umma. Su dama ai sun riga sun yadda akan bata suke, sun yadda da tsarin su, sun yadda da kaza da kaza cikin abubuwan da suka sa a gaba. Yanzu ai kafirci ai ba iri ɗaya ba ne ba a duniya, ko ba haka ba? Amma kuna jin cewa wai suna tunanin za su ce wa'incan su ne 'yan ta'adda, wancan su ne 'yan matsanta, wancan su ne 'yan kaza. Dukansu ga baki ɗaya faratansu da mitarsu akan musulunci take. Saboda ku al'umman musulmi, ko wance mu al'umman musulmi, mu ne damuwarsu. Da haka sai suke so su nuna cewa ai ci gaba al'umma da za a zauna da juna a ji daɗin mu'amala da juna shine ya zamanto ga baki ɗaya an zamo iri ɗaya. Da haka a cire wani bambance-bambancen ra'ayi ko na addini ko na fahimta ko na shiga ko na ganin wannan abin mummuna ne ko abin kyama ne, duka kowace al'umma ya zamanto ta siffanta da wannan. Wanda mace musulma da take da irin wannan tunanin na globalization ta yadda da wannan aƙidar, to za ku ganta cewa rayuwarta a karkace take, don ba za ta taɓa zamantowa daidai ba. Za ta riƙa ganin koma menene in na ɗauko daga can, ko ya saba da addini na, ko ya saba da kyakkyawar al'ada ta, ba wani abu ba ne ba, ku duk ba ku waye ba ne ba, ku gane ba. Mula da muka je a London duk normal fan an yi kaza, duk kawai gani take yi normal ne, tunda wa'incan suna yi mu ma dole mu yi. Wanda wannan kwata-kwata ba haka yake ba. Shi musulmi har kullum dole ya zamanto yana da rariya a ko menene na rayuwarsa. Duk abin da zai tunkaro shi dole ya sa rariya ta addini ya yi maganinta. A taƙaice dole in dakata a haka a ɓangaren ƙalubale. Zan faɗi la'alla abubuwa guda uku ko huɗu wanda za ta zamanto mace kariya akan waɗannan ƙalubale. In an ce ga matsala, ai dole a faɗi maganinta. Hanya ta farko da mace za ta kare kanta daga irin waɗannan fitintunu na zamani da suke daga ko'ina na cikin rayuwarmu, kamar yadda muka faɗa, a cikin hannayenmu ma duk muna tafe da waɗannan matsalolin, shine ki zamanto kina da fahimta ta addini. Mai ta fahimtar addini ba rana ɗaya ake samunta ba, kuma ba a daina neman ta. Kullum duk yadda kike ganin kina zuwa makaranta, kin haddace Alkur'ani, kin sauke Alkur'ani, ya haddace littafai kaza, na sauke littafi kaza a gurin malam kaza, kar ki tsaya haka. Ki ta ƙoƙarin kullum kina faɗaɗa fahimtar ki da sanin ki na addini. Wannan shine sai ya zamanto miki kamar wani sabis kike yi ma wa imanin ki da zuciyarki da dogewa akan hanyar gaskiya. Dole mace musulma ya zamanto tana da wani tsari duk irin yadda take cikin masharin na rayuwar duniya da wani karatunta na boko da me, dole ki cire wani tsari na musamman da zaki riƙa ƙara rasidinki na abin da ya shafi ilimi na addini, domin da wannan ne kaɗai zaki samu kariya, zaki samu mafita akan cikin abubuwa da dama waɗanda za su iya tunkaro ki. Abu na biyu shine tarbiyya ta ƙwarai. In mun ce tarbiyya ta ƙwarai, shine akwai tarbiyya da ɗan adam iyaye ne suke ɗora shi akan wannan tarbiyya tun yana ƙanana. Da haka ke a matsayinki na uwa a yanzu a nan na tabbatar akwai iyaye da yawa. Ku ɗauka cewa kuna da dama gurin saita tunani da ƙwaƙwalen 'ya'yanku masu tasowa akan abin da yake na daidai.
Da ɗora su akan fahimta ta addini, da kautar da su daga abin da yake na ɗaukan hankali da ɓata lokaci da ƙyale-ƙyale na rayuwar duniya. Abubuwa waɗanda ya kamata a ce ɗan adam tunaninsa da zuciyarta ya setu a kan shi. Musamman idan kina da 'ya mace, to lallai ya zamanto kin bata wani yanayi na tarbiyya na musamman ingantacciya, ki bata kulawa ta musamman, ki biya mata bukatunta waɗanda take buƙata, domin mace tana da bukatu da yawa. Ki cike mata gurbi na atifa da mace take nema, ma'ana wani affection da mace take buƙata ta ga ta samu a ɗabi'a irin tata da launinta da ɗumi da take so ta ji na kulawa a cikin rayuwarta. To kar ki bari yarki ta shiga ƙishirwar wannan yanayi, domin duk ran da ta samu kanta a wannan yanayin, cikin sauƙi za a iya faɗo mata a yi mata illar da ke watakila sai abin ya girma sannan za ki sani. Dole ki ja ta a jiki. Wannan a matsayin ki na uwa wadda take mai tarbiyya, sai kin zamo jajirtacciya, mai hikima, mai dogewa, mai fahimta akan abubuwa na addini da kuma na rayuwa, wanda za ta ɗora 'ya'yanta akan tarbiyya ta ƙwarai. Kuma sannan ke ma ki siffanta da kyawawan ɗabi'u wanda suke na addini. A matsayinki na 'ya wadda yanzu kin fara hankali, ko in ce kin mallaki hankalin kanki, ta iya yiwuwa yau da gobe na rayuwa da karatu da kike ƙara ki fahimci wasu abubuwa watakila wanda an kuskure a gurin ɗora ki a kansu, ko wata yanayi ko wata dama ta sa wasu abubuwa sun shige ki. To yanzu sai ki yi mawa kanki birki, ki gyara wa kanki da kanki, domin yanzu kin kai hankali kuma kina da fahimta, kina da basira da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki. Abu na uku shine dole mace ta zamanto wayayyiya. Ba inda aka ce addini ki zauna cikin duhun kai. Dole ki zamanto mai bincike, mai sanin me yake faruwa a duniya. Yanzu irin waɗannan illoli da wallahi kawai bisathiya muka yi magana, ma'ana sama sama kawai muka tattauna. Wasu abubuwan inda za a ɗauko su da misalai da abubuwa da kama suna da meye, sai mu sha mamakin irin yadda irin waɗannan ƙalubale suka yi riski cikin rayuwarmu yau da gobe. In ba ka da wayewa, ba kya karatu, ba kya fahimtar me yake zuwa yake dawowa, za a ci ki da yaƙi. Da haka shi isa wasu malamai suke cewa wai jahili yana yi ma wa kansa illa da abokin gaba ma baya masa ita, saboda ya jahilci abu kuma ya zauna cikin duhun jahilcin. Da haka zai taɓa ma da hargido a rayuwar shi ba tare da ya fahimci cewa yana yi wa kansa ba. Abu na huɗu shine ya zamanto kina da ƙudwa saliha da kike kwaikwayon su, nagartattun mutane waɗanda suka kafu akan abin da yake na addini, wanda suka kafu akan tarbiyya tun daga magabata na ƙwarai har zuwa rayuwarmu da muke ciki a yanzu. Ya zamanto kin ɗauke su a matsayin ababen kwaikwayo a gare ki. Layin da suka bi shi zan bi, nagartar da suka samu nake fata in samu, wanda wannan sai ki ga ya zamanto miki wani seti ne da kike bi a rayuwarki tiryan tiryan. Amma baki da ƙuduwa, baki da wanda kike hange, baki da waɗanda kike kallo a cikin nagarta da kike kwafa daga gare su, to shi sa sai ki gani cikin sauƙi yan fim sun zo sun burge ki, mawaƙa sun zo sun burge ki, wata mai rawa ta zo ta burge ki, wata mai kaza, wata mai kaza, cikin abubuwan da a rayuwa kwata-kwata ba a lissafa su a matsayin ci gaba. Kuma wani abu da nake so in rufe mana da shi wanda yake mai matuƙar muhimmanci, tun da gaba ta ƙarshe na gaba za ta samu shiga ba, mu lura mu kuma kalla daga Turawan Yamma har zuwa a nan ma'aikatansu waɗanda suka yadda da tunaninsu suke biye musu. Duk wanda ta yi suna a abin da yake sunan shi baraka da lalacewa, akan abin da yake sunan shi rashin tarbiyya, da Allah in muka zauna muka bibiyi tarihinsa da rayuwarsu za mu gani akwai karatu a cikin rayuwarsu, ko da na bokon ne, ko na bokon ne, sai kun gansu a bokon ma zero suke. Wani ma ko secondary bai gama ba, wani ya gama ya bari, wani yana jami'a ya sata amsa aka kore shi, wani ma an kai shi ya gudu ya ƙi yi karatun, wani sata ma yayi, wani kaza, wani kaza. Kuma su ne sai su fito sai su zamo mawaka, sai su zamo shahararru, wai a zo a riƙa ce musu wai taurari. Kowa za su taurara ban sani ba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.